Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne ya umarce mu da mu roƙe shi, kuma ma har yakan yi fushi da waɗanda ba sa roƙon nasa. To amma mai yasa sau da dama muke yin addu'a ba a amsa mana, bayan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana alƙawarin amsawar? Wannan tambaya ce da ya kamata mu binciki kanmu, domin kuwa Allah Subhanahu wa ta'ala baya karya alƙawari. Sabida haka, ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon nan, inda za mu bayani akan wasu abubuwa guda bakwai da muka zaƙulo da za su iya sa wa Allah ya ƙi amsa addu'ar mu. Abu na ɗaya shine mu'amala da haramun. Duk yayin da muka kasance muna tare da kayan haramun, to akwai garanti na cewa Allah ba zai amsa addu'ar mu ba. Abu na biyu shine yin shakka yayin addu'a. Wasu mu da dama sukan yi shakkar shin Allah zai iya biya min wannan buƙatar da nake roƙa kuwa, ko da in roƙi wani abun daban. Ko kuma ka ji mutum yana cewa ina yin addu'ar nan ne kawai, amma na san Allah zai yi wuya ya amsa. ‘Yan uwana, duk yayin da muka yi shakkar Allah akan addu'o'inmu, to haƙiƙa mun yi shakkar biyar buƙatunmu ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu cewa mu yi addu'a tare da yaƙinin Allah zai amsa mana. An rawaito hadisin nan ne daga Tirmidhi. Abu na uku, Ibn Qayyim, Allah ya ƙara yadda da shi, ya taɓa ba da misali da cewa addu'a kamar makami ce, makami kuma yana da kaifi da ƙarfi ne gwargwadon mai amfani da shi. Kenan ko da makami yana da kaifi da ƙarfin da zai iya sare bishiya, to fa idan mai amfani da shi ba shi da wannan ƙarfin, to fa ba zai iya sare ta ba. Amma idan makami yana da ƙarfi, haka ma mai amfani da shi yana da ƙarfi, to fa ba abin da zai gagare shi sarewa. Daga wannan misalin, za ku ga ya kamata a ce kana da ƙarfin imani kuma addu'ar ka ma ta zama na mai ƙarfi. Abin da zai sa ka zama mai ƙarfin imani shine yawan tuba da neman gafarar Allah, da kuma ƙasƙantar da kai yayin addu'a, da kuma yawan yin addu'ar. Abin da zai sa addu'ar ka ta zama mai ƙarfi shine farawa da yi wa Annabi salati, roƙon abu mai ma'ana ba kamar roƙon Allah ya sa kar in mutu ba, ko kuma roƙon abin da yake saɓo ne a wajen Allah, yi wa Allah ladabi yayin addu'a, da kuma rufewa da yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu, duk mutumin da yake addu'a ya kamata da kar ya sa wa Allah sharaɗi in dai ba bakance ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kar ɗaya daga cikinku ya ce Allah ka gafarta min idan ka so, ko Allah ka ji ƙaina idan ka ga dama. Ka bar Allah da lamarinsa, da kuma sanin cewa faɗar hakan ba zai sa ko hana Allah yin wani abun ba. An rawaito hadisin nan ne daga Bukhari da Muslim. Abu na biyar kuma shine roƙon wani Allah. Roƙon wani Allah ka iya jawo ƙin amsa addu'ar mu, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa ɗan baffansa Ibn Abbas cewa in za ka roƙa to ka roƙi Allah, in kuma za ka nemi taimako ka nema wajen Allah. Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin. Kuma Allah yana cewa, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, yayin da bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce musu, haƙiƙa ina kusa da su kuma ina jin dukkan roƙonsu yayin da suka roƙe ni ba tare da wani tsakani ba. Sabida haka su yi min biyayya su kuma yarda da ni, ko hakan zai sa su tafarki na shirya. Suratul Baqara aya ta 186. Shida, rashin haƙuri. Ko kaɗan kar mu nuna gajiyawa ko ɓacin rai ko kuma mu daina addu'a sabida Allah bai biya buƙatar mu ba. Sabida faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa dukkanin ɗayanku Allah mai amsa addu'arsa ne, matuƙar bai nuna rashin haƙuri ba, kamar cewa na yi addu'a amma har yanzu Allah bai amsa min ba. Bukhari ne ya rawaici wannan hadisi. Sai abu na bakwai, rashin yin aikin alkhairi ko hani da mummuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ko dai ku kasance kuna aikata kyawawan ayyuka da hani da mummuna, ko kuma da sannu Allah zai turo muku azabarsa, daga nan kuma za ku yi addu'a a sannan kuma Allah ba zai amsa ba. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Ashe kenan aikata saɓo ka iya jawo ƙin amsa addu'ar mu, sannan gashi ba za mu san wane saɓo ne ya jawo hakan ba. Sabida haka, abu mafi kyau shine mu yi ƙoƙarin dakatar da duk wani aikin zunubi tare da neman gafarar Allah akai-akai, domin hakan zai sa Allah amsa addu'ar mu cikin yardarsa. Abu na ƙarshe shine mu tuna da cewa amsa addu'a kala uku ne. Idan har ka cika sharuɗoɗin amsa addu'a, to insha Allah duk sanda kai addu'a Allah zai amsa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk musulmin da ya yi addu'a ba tare da roƙon abin saɓo ba ko kuma abin da zai raba tsakanin mutane, to Allah zai amsa masa addu'arsa da ɗaya daga cikin ukun nan. Na ɗaya shine Allah ya bashi abin da ya roƙa ɗin, ko kuma na biyu Allah ya ajiye masa addu'arsa zuwa ranar alƙiyama da sakamako mai kyau, ko kuma abu na uku Allah ya kare shi daga wani mummunan abu da zai same shi ta silar wannan addu'ar tasa. Masha Allah, fatan Allah ya amsa addu'o'inmu gabaki ɗaya, amin.